Kar ka manta, idan sanyi ya ƙi tafiya, rana ce ta daɗe bata zo ba kuma.
To wannan zantuka ne irin naka da ka saba a matsayinka na gogaggen Bahaushe, amma ni hanzarin da nake so kai bai mutane ko ni in bai mutane. Kowa ya ɗauki kayansa kasuwa zai kai mai daraja. Kuma so yake in ya kai kasuwa ya sayar, Kabiru. To jam'iyyar APC ita take da jama'a a Najeriya. Su sun daɗe sun
Wai mai ita a tarihin siyasa ƙasar nan ba a taɓa samun wannan rugun tsiri ba sai a lokacin shugaba Tinubu.
Eh, ai ƙwararren ɗan siyasa ne, ya iya siyasa.
Ya iya haɗa mutuna ne kamar yadda ake zargi, Alhaji Garba.
Ka san in zaka zauna gidan haya, kar ka haɗu da mai kyauta. Eh, sai ya ƙwace maka mata. Gidan haya da mai rowa da mai kyauta ba sa zama tare.
In ba garin kaɓa kaɓa ba, ina za a yi wannan daga kyauta sai karɓe mata?
Ai kaga, ai an haɗu gidan haya da wane da wane, an baka labari.
To na baba.
Idan wane ya je kasuwa ya dawo, sai ya aje kaza.
A ina?
Shi kuma wane kullum ya je kasuwa ya dawo, sai ya ce kasuwa ba daɗi. Eh, ana nan ana nan, ita matar mai ba daɗi ta gaje mata ba daɗi. Ƙanshi kullum yana gure gida amma babu ita. Ran nan sai ta ce, mijin nan naki da kirki yake.
To fa an fara.
Allah duk annaban kun yi ku dinga san mana, tunda ni na ba shi da gata. Mai gida ya zo ya tarar da uwar gida ta canza fuska, duk abin da ya kahe ta da abinsa a je, wancan mata tana san mata lauma. Ran nan da aka zo zakara ya gifta icara, ta ce dan banza ba ya da wani amfani.
To fa.
Shi ba cefa ne ba sai kurototan banza, kurototan wafi da nacin banza. Mai gida mara cefa ne ya ce, to wallahi zagin nan da ni ake. Wallahi gidan nan zan bari, gidan nan abu ƙarfi na. Ai kaga idan baka cefane, ka kiyaye mai cefane a gidan haya, ku zauna tare ka
Na baba, na baba, duniya almara.
To jam'iyyar APC ana cefane, su kuma sun kare a tsaya sai korin ya za a yi a ci zaɓe a taimake. Kar ku ce kar ku yadda da su.
Jam'iyyar PDP ce ta asara a ƙaramar hukumar Ungwaggo.
To.
Yayin da Sula Kadawa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggo, da shi da ɗimbin sacimin cikowar danjamin jama'arsa ya janye jikinsa zuwa jam'iyyar APC ta hannun mai girma Sanata Barau.
Allah sarki Sanata Barau na jama'a. Sanata Barau na kowa, Sanata Barau mutumin kirki. Sanata Barau ɗan takarar gwamna, gwamnan gobe, sanatan yau. In Allah ya yarda, Kabiru.
Garba Kore ya ce tun kafin zaɓe yanzu haka dai an fara kifar da 'yan kifa-kifa a siyasa a wannan ƙasa. Jam'iyyar APC na ƙara daka wawa da wawushe mutane a kowace irin jam'iyya. Da aka yi ce 12 saura kwata da ikon Allah. Tuni sakamako ya fara hawa kwalta, shugaba Tinubu mai nagarta ya sake ɗare-ɗare a dokin Najeriya karo na biyu.
To ka san abubuwa sun fara lalacewa a ɓangaren tsaro a Kano ta Arewa. Bandit sun fara haurowa suna kwacewa mutane shanu. Da a bara sun kwatanta suka gaba dama suka koma, bana suka dawo.
To sun yi shiri kenan, sun canza.
Eh, to a jiya da daddare sun yi artaba da su da sojojinmu na Najeriya, wadda sojoji sun samu nasara, akalla an kama babura 30 da kuma bandit ɗin da dama an kama su a hannu dumu-dumu. Wannan ya kamata mu yaba wa hukumar tsaro ta ƙasa akan wannan yunkuri, wadda daman mutane sun yi ta kira cewa mai girma gwamnan Kano ya ɗau matakin da ya dace game da wannan hari da aka fara kawowa jihar Kano ta Arewa.
Wato shugaban rundunar sojojin ƙasa Waidi Sha'ibu ya fara aiki.
To ya fara aiki gaskiya, dan a nan mu muna yabawa. Ai kaga jiya da bai yi ba, ba za mu faɗa ba ko?
Ina wane mu?
To wannan yunkuri da sojoji suka yi muna godiya, kuma muna ƙara kira ga su waɗannan barayin daji su gane cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Abin fa duk da kai ka zauna lafiya, kanka ka taimaka, wanda kai kuma ka ja kanka abubuwa, kanka ka cuta, ko ba haka ba?
Amma Alhaji Garba, ba ka tsammanin kasuwa ce kowa da abin da ya gane ya kasa ya sayar da karɓar riba, wannan shi ne sana'ar da suka zaɓa?
To ai wata kasuwar daman ai hauce, kana ciki za a dinga binka ana raɗa. Kasuwa daman ai ta mutane da yawa ce, da masu sayarwa da masu saye da masu sata, ko ba haka ba ne?
Alhaji Garba, to ku kira su ku ba su aikin yi mana in kun gaji.
Wannan ai kaga ya kamata su ɗau shawarar Garba Kore cewa zauna lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ni abin da nake kallo a nan, rundunar sojoji ta ƙasa muna yaba mata. Muna ƙara godiya.
Wai da Sha'abu da ya ce su kuka da kansu, babu sani ba sabo ba sauran sassauci a wannan sabga.
Eh, mun ga alama, mun ga alama, ko ba komai mun gani an gwada, kuma muna ƙara godiya ta musamman ga jami'an tsaro. Allah ya kiyaye gaba.
Yau biza ka dai ana fatan tana nan daidai, ba matsala a tare da ita.
Biza akwai cikakkiya, bata ƙare ba.
Za mu keta hazo, za mu nisan zango.
Ɗaukan gajimare, Kabiru.
Ƙasa Amurka za mu je, ƙasar Trump.
To.
Sun ce suna da ikon afka Najeriya in ba a daina kuntata a Kiristoci ba. Kamar yadda ma'aikatan tsaron Amurka ta Pentagon bisa umarnin Trump ta ce tana iya aiwatarwa.
Wannan al'amari ne da ya kamata mu kira ga 'yan Najeriya musulmi da Kirista cewa mu shigo cikin hayyacinmu, mu tashi da addu'a.
Idan ka lura da abin da yake faruwa, Kabiru, Najeriya an daɗe ana nuna mata, wato ana son a haɗa mata fitina saboda arzikin da take da shi a ƙasar nan. Kaga aka ƙirƙiri Boko Haram don a gabayan Najeriya, aka ga wannan ba za ta yiwu ba. Aka ƙara da bandits, aka ga wannan ba za ta yiwu ba. Muka ga gari muka saye da wasu ƙungiya Lakurawa. Duk wannan aka ga ba za ta yiwu ba. To tura wannan na zamani sai dai mai ta addu'a. Yanzu an gano a'a, waɗannan an ɗauke su a matsayin za a yi amfani da su, wanda wasu su sun gane sun tuba, wasu kuma ba su gane ba, suna nan akan aƙidansu na a kashe juna ko?
To banda ba neman bala'i, Alhaji Garba, za a yi bala ya zagi balali.
Saurara ka ji, Kabiru, wannan akwai buƙatar mu gaya mutanen Najeriya cewa ba mu da abin da ya wuce addu'a. Ba mu da abin da ya wuce addu'a. Ai shi in wannan abin da ya faru ma, kamata ya ce kiristan Najeriya ne ya fara sukan abin.
Kamar ya?
Fara ƙaryata abin. To ai so ana so a rabe da shi a lalata ƙasarsa. Da Najeriya da Kamaru da Chadi da Sudan da Mali, kana ji?
Yanda nake kallon shi, matar shugaban ƙasar ita kanta Kirista ce, kuma mai bada fatawa ba a cikin coci.
Ai ba a je ga wannan fagacin ba, ai ba kiristan suke so su taimaka ba, ƙarya suke yi. Idan an ce za a yaƙi Najeriya, a ina za a ware kirista a ciki? Ba da kirista za a yaƙa ba?
Gaskiya.
Idan an ce za a yaƙi Najeriya, shi kiristan Najeriya wani garin za a bashi ya koma, a ce ga garin ku. Kaga yaudarar nan ce da aka yi wa 'yan Libya.
Ya labarin 'yan Libya?
Shugaban ƙasar Libya yana mulki, yana kyautata wa jama'arsa.
Ka tuna min, sai da yawun baki na tsinke, suna cin dakwalan jajayen jan kaji gashin hajiya.
An haifi jinjiri ake masa albashi kuma a bashi ginannen gida. Ga man fetur arha, ga kwalta, ga wutar lantarki, ga ruwa. Sai aka zuga wasu daga cikin ƙasar suka fara yi bore, ko ba haka aka yi ba ne? Da aka zo aka lalata ƙasar Libya, akwai wani mutum da bata shafa ba wannan masifar?
Ina, duk da dai wani ya ce za su yi maganin Amurka in sun zo, da musulmi da Kirista kowa sai ya sa tsarkiya a cikin wayarsa, a kasa gane wane ne musulman ma.
Kaga ya kamata ɗan Najeriya ya gane cewa zinara ake so a haƙa a ƙasarsa da gwal. Kar ka daɗa, kar ka rage, ana son a haƙi ɗanyen mai kyauta, a haƙi zinara kyauta. To ai sun daɗe suna zargin Tinubu cewa yana ƙaunar Faransa fiye da Amurka. Kuma shi Tinubu na kowa ne, ɗan Najeriya ne mai 'yanci da zai zaga duniya ko ina. Kuma ƙasar da ta fi taimakonsa ai ita zai fi ganin girmanta ko?
Amma da alama ba an ce kun ji tsoro.
To ai tsoro gaskiya ne.
Shugaba Tinubu zai gana da shugaban Amurka nan ba da jimawa ba, in ji Daniel Bwala.
Tinubu ba sakaran shugaban ƙasa ba ne, dole in ya ji wata magana ya bi sawunta. Su wannan turawa in suka yi magana ba a raina maganar su a ɗauke ta wasa, saboda neman sanadi suke yi. Akwai abin da suke so a Najeriya ba su samu ba. Ba wai ƙaunar Kirista suke ba sa ƙaunar musulmin Najeriya ba. Neman sanadi suke yi. Da Boko Haram ta zo ta ƙyale Kirista?
Wato irin abin na Alhaji Garba, idan zaki yi kuka to ya rasa abin farauta kenan.
Kaga su fa tsakaninsu da mutanen duniya kawai yaƙi ne business ɗinsu, yaƙi business. Duk abin da suke so, duk duniyar da suke so su samu arzikinta, to sai sun haɗa mata yaƙi, sun haɗa mata fitina. Wannan al'amarin addu'a za mu tashi mu yi. Ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, kuma mu haɗa kanmu. Ai sai bango ya tsage kadangare yake samun ƙofar shiga ko?
Gaskiya kam.
To akwai buƙatar da mu da Kirista mu haɗa kanmu, mu gudu tare mu tsira tare. Kaga dai ɗan arewa da ɗan kudu ba inda wata ƙasa da yake da ita da ta wuce Najeriya. In aka lalata Najeriya, mun tare mun rasa Najeriya gaba ɗayan mu.
Jam'iyyun adawa a Najeriya na cewa shugaba Tinubu yana gallazawa 'ya'yansu don komawa jam'iyyar APC ƙarfi da yaji.
To wannan yaudarar kansu suke, mun daɗe muna yin maganar nan da kai. Ɗan siyasa fa yana tare da 'yan siyasa. Ita kuma siyasan nan lokaci lokaci ne, jamhuriya jamhuriya ne. Ai an yi PRP a Najeriya, an yi NPN ko? NPN ta kafa gwamnatin tarayya, PRP ta ci jihohi biyu a arewa, Kano da Kaduna ko?
Amma Alhaji Garba, ko da sun koma cikin jam'iyyar ku ta APC, to kowa ba ƙasar uwa ya rasa sautin iska gida wallahi.
To ai kaga babu tila a rayuwa. Babu wani ɗan siyasa da aka ce dole jam'iyya kaza za ka yi, amma dai kana yin siyasa ne don ka taimaki al'ummarka, ka kawo ci gaba a ƙasa, abin da babu a garinku na ci gaba ka kawo shi ko?
Amma kuma kar ka manta, idan sanyi ya ki tafiya, rana ce ta daɗe bata zo ba kuma.
To wannan zantuka ne irin naka da ka saba a matsayinka na gogaggen Bahaushe, amma ni hanzarin da nake so kai bai mutane ko ni in bai mutane. Kowa ya ɗauki kayansa kasuwa zai kai mai daraja. Kuma so yake in ya kai kasuwa ya sayar, Kabiru. To jam'iyyar APC ita take da jama'a a Najeriya.
Ba tsarin ɗan siyasa jama'a ba, fatan ɗan siyasa dai nasara, Alhaji Garba.
Idan ya ga tarin mutane ya ce bari in shiga cikin mutanen nan mun fi yawa.
Ne laifi wa za a zarewa ido shigo APC? Su sun daɗe suna wannan korafin cewa ana zarewa mutanen su ido suna koma APC, a'a, ana ta karɓe musu mutane. To kuma ku karɓe na wani mana.
Ka manta rijiya ba ta maganin kishi sai an saka guga a ciki.
Wannan kalma ce da ka saba kaga. Duk wannan ibada abinci ya ba da magani shine shugaba a duniya, kowane ne. Duk wanda suke ganin za su riƙe su ɗauka su riƙe, ba sa iya taimakon kowa. Ba za ku iya taimakon mutanen ku ba, don mai mutanen ku za su zauna su mutu a banza? Jam'iyyar APC ita ce take taimakon 'yan Najeriya, ita take kyautata a talakan Najeriya gwargwadon ƙarfinta, kuma talaka ya gani gashi na a kwanan awo, ba za mu daina
To jam'iyyar PDP yanzu haka ɓangaren Wike sun dakatar da Damagun daga matsayin shugabancin jam'iyyar, yayin da sakataren jam'iyyar shi ma dai an dakatar da shi da sauran magoya bayan Wike.
PDP rigar kaya.
A'a, Alhaji Garba, kai ka san ku ne kuka kunna wutan nan.
Yanzu ka ga ai in kanin baka jin tsoron bakin kowa, to ka ji tsoron bakin ɗan Ningi.
Ban gane ba.
Ai shi ya ce shegiyar uwa ce mai kashe 'ya'yanta PDP ko? Eh, ko a ina ka ganta 'yar banza karka to ai kaga wannan baki ya kama ta.
Kifi baya bacci ido rufe domin ya san akwai abin tsoro a cikin ruwa fa.
Eh, haka ne, amma dai su sun koma irin rikicin nan na Fulani da mai gona.
Rikicin Fulani da mai gona yake.
Da yamma mai gona ya tashi da yamma, Fulani sai su fada gona. In gari ya waye kuma mai gona yiwu ne yana neman dan Fulanin da ya mata adi jiya ko?
Fafa.
To su ai kaga yanzu sakataren jam'iyya ɓangaren Wike ne. Shi kuma shugaban jam'iyya shine ɓangaren adawa Wike ko? Jam'iyya ce guda ɗaya amma 'yan adawa ne kashi 10 a ciki. To ina jam'iyya take?
Wai me yasa a tarihin siyasa ƙasar nan ba a taɓa samun wannan rugun tsiri ba sai a lokacin shugaba Tinubu?
Eh, ai ƙwararren ɗan siyasa ne, ya iya siyasa.
Ya iya haɗa fitina ne kamar yadda ake zargi, Alhaji Garba.
Ka san in za ka zauna gidan haya kar ka haɗu da mai kyauta. Eh, sai ƙwace maka mata. Gidan haya da mai rowa da mai kyauta ba sa zama tare.
In ba garin kaɓa kaɓa ba, ina za a yi wannan daga kyauta sai karɓe mata?
Ai kaga ai an haɗu gidan haya da wane da wane an baka labari.
To na baba.
Idan wane ya je kasuwa ya dawo sai ya aje kaza.
A ina?
Shi kuma wane kullum ya je kasuwa ya dawo sai ya ce kasuwa ba daɗi. Eh, ana nan ana nan, ita matar mai ba daɗi ta gaje mata ba daɗi. Ƙanshi kullum yana gure gida amma babu ita. Nan sai ta ce mijin nan naki da kirki yake.
To fa an fara.
Allah duk annaban kun yi ku dinga san mana tunda ni na ba shi da gata. Mai gida ya zo ya tarar da uwar gida ta canza fuska, duk abin da ya kahe ta da abinsa a je wancan mata tana san mata lauma. Ran nan da aka zo zakara ya gifta icara ta ce dan banza ba ya da wani amfani.
To fa.
Shi ba cefane ba sai kurototan banza, kurototan wafi da nacin banza. Mai gida mara cefane ya ce to wallahi zagin nan da ni ake. Wallahi gidan nan zan bari, gidan nan abu ƙarfi na. Ai kaga idan baka cefane ka kiyaye mai cefane a gidan haya ku zauna tare ka
Na baba, na baba, duniya almara.
To jam'iyyar APC ana cefane, su kuma sun kare a tsaya sai korin ya za a yi a ci zaɓe a taimake, kar ku ce kar ku yadda da su.
To da yake muna batun canjin sheka, a nan ma jam'iyyar PDP ce ta asara a ƙaramar hukumar Ungogo.
To.
Yayin da Sula Kadawa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, da shi da ɗimbin sacimin cikowar danjamin jama'arsa ya janye jikinsa zuwa jam'iyyar APC ta hannun mai girma Sanata Barau.
Allah sarki Sanata Barau na jama'a. Sanata Barau na kowa, Sanata Barau mutumin kirki. Sanata Barau ɗan takarar gwamna, gwamnan gobe, sanatan yau. In Allah ya yarda Kabiru.
Alhaji Garba, in ka ce sanatan nan shine gwamna, na rasa mai kataka Alhaji Garba.
Dogaro ga Allah jari, muna taya su murna sun faɗo gidan dattijan arziki. Yan jam'iyyar PDP mun muku munna, muna taya ku munna. Kun faɗo gidan dattijan arziki, za ku ga riko na arziki. Ƙwarai in Allah ya yarda, in Allah ya yarda Kabiru za su ga canji fiye da da Kabiru. Wannan bayan Allah kun yi farar dabara da kuka zo a kafa gwamnati da ku tun kafin a kafa ku shigo.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta ga jama'ar ba dab da ruwa sai lokacin da ƙasa fa take buƙata.
To daga jimaran da ruwan ba Allah ne yake ba su iko ba. Ai Allah kaɗai shine mai ruwa, an ka kira Allah ka huta da misali. Eh, Allah ka ba mu ruwa Allah, ko daga jimare ko ba.